Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa kashi na 68 wanda marubuciya Umma Ma'azzam ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube domin nishaɗinku. Ko da ko kusa ba ta sawun malama, amma kai tsaye a yau ta wuce a kira ta da jahila. Ta nemi ilimi, tana kan nema kuma za ta ci gaba da nema. Har suka kawo gida bata ce wa Lubna ƙala ba, sai da suka shigo gidan ta ruga da ɗan gudunta ta rungume Malama Maryam wacce take tsaye daga ƙofar kicin tana amsa sallamarsu. Ni ba zan yi aure ba sai na yi ilimi na zama kamar Ummi malamata. Sai ki san yadda za ki yi da mutumin da kika bawa nan ba. Murmushi Ummi ta yi, anya ko ya kaka, aure ai shi ne cikar darajar ɗiya mace. Lubna wacce take ta zama a kan kujera ta shiga ba ta labari tiryan-tiryan, tana yi tana hararar ya kaka wacce take yanka musu kabeji da za su ci abincin rana da shi. Sosai Malama Maryam ta yi wa ya kaka faɗa, daga ƙarshe ta ƙarƙare ta yi mata nasiha. Tare da faɗa mata fa'idojin aure da girman matsayinsa a addini. Jikin ya kaka ya sanyi har idanunta na tara ƙwalla, ta gaza cin abinci na kirki. A ƙarshe ta ja kunnenta a kan daga yau kar ta ƙara ƙin saurarar duk wani namiji da yake da kamala da ya nuna yana son ta. Ta ƙoƙarta ta saurare shi na ɗan wani lokaci ta fahimci wane ne shi. Daga nan idan ta yarda da halayen shi na ƙwarai ta ba shi dama ita ma ta yi aure. Ko kusa kar ta kawo aƙidar ƙin aure kusa da ranta saboda wani shuɗaɗɗen dalili nata. Ce ta amsa mata da za ta yi yadda ta faɗa mata. Bata wani jima ba saboda yadda walwalarta ta yi ƙaura ta musu sallama tana barin gidan ƙarƙashin rakiyar Lubna wacce duk ta damu da rashin walwalar ƙawar tata, sai faman janta da hira raha take. Har ƙofar gida ta rakota za ta tura ƙofar gidan ta shiga, Lubna ta riƙo hannunta ta waiwayo tana kallonta da sarkakkiyar fuska. Sahiba, idan ba kya son sa idan ya kira insha Allah zan faɗa mashi, don Allah ki bar damuwa. Murmushi ya kaka ta yi, ni dai ban ce maki ba kawai. Shiru ta yi, ba za ki gane ba ne kawai. Zan gane, don Allah ya ki faɗa min me, duk ban ji daɗi ba da na ga ranki a jagule. Ni ba na son kowane ɗa namiji, ilimi mai zurfi nake so. Da burin yi ina da mummunan rauni a zuciyata wanda jahilci ne ya assasa min shi. Ina so na samu ilimin da zai warkar min da ciwon da na ji a kan jahilci. A hankali Lubna ta gyaɗa kai tana sakin hannunta. Na fahimta, ta furta hakan ba domin ta fahimce ta da gasken ba. Abin da ta daɗe da sani cewa ya kaka tana da wani binnannen ƙudiri wanda take son sa take ɓoyewa kuma cikin ranta da ita bata riga ta san wani irin ƙudiri ba ne. Daga cikin niƙab ta sake yin murmushi, sai ba sai gobe zan zo ki bani labarin yadda kuka yi da direba. Ta ƙarasa zancen da dariya cikin muryarta ko kafin Lubna ta bata amsa ta ce. Wace ta yamutsa fuska tare da ƙanƙance ido ta shige gidan da ɗan gudunta tana jin lokaci da Lubna ke cewa daɗin abin ma direban jirgin sama ne. Da sallama ta shiga falon duk da cewa ta yi ne ba domin tana sanya ran za a amsa mata ba, sai don sanin muhimmancin sallama a musulunci da ta riga ta yi. Kamar yadda ta zata kuwa daga Samira har hamshakiyar ƙawarta da take hakince a kan kujerar falon babu wacce ta amsa sallamar. Hirarsu suke ci gaba da yi cike da shewa da dariya irin na yaran mata da suke juya duniya a tafin hannunsu. Rage tsawo ta yi ta ɗan durƙusa ta ce, Anti Sami, sannu da hutawa. Ta ce, ke Yaks, wani irin iskanci ne wannan?
Sau nawa zan faɗa miki ba na son kina shigo min gida da wannan manya-manyan yadukan da kike yawo da su a jiki, musamman ma na fuskar nan taki kamar wata korariya daga Maka. To na faɗa miki yau ce rana ta ƙarshe. A hankali ya kaka ta kai hannu ta kunce niƙaf ɗin fuskarta lokacin da Sofi take kai ganin ta kanta. Ki haƙuri anti, na cire. To da dai ya fi miki, yo Allah na tuba. Na sanya wannan mayanin a fuskata ai ya shaƙe min numfashi. Na sheƙa barzahu ban shirya ba. Kallon kallo suka yi tsakaninsu kafin Sofi ta janye idanunta tana yatsa na fuskar da ya zama halittarta. Ƙirjin ya kaka ya ɗan daki lugude, tsawon shekaru 5 bai isa ce ta manta fuskar Sofi ba. Matar da ganin farko da haɗuwarsu ta fare ta ɗaukar tsana ta aza musu ita da ƙanwarta Falmata. Don haka cikin hanzari ta miƙe tare da haɗiye kalaman gaisuwar da ta yi niyyar miƙa mata. Ta juya tana nufar ɗakinta. Wannan wace ce? A ina kika samo ‘'yar ƙwara haka? Ko dai ko dai. Ta ƙarasa zancen tana sakin wata shashashar dariya. Dan murmushi Sami Baby ta yi cikin ranta, ba ta mamaki rashin gane ya kaka da Sofi ta yi, ko ita da kanta ba ta gajiya da kallon ya kaka. Wata irin fata ce da ita wacce bayan haske tana ɗauke da wani irin taushi tare da ƙyalli a idanu. Ya haɗu da gyara tare da kyau da take da kuma kulawa da take samu daga gun Sami Baby, haɗi da girma tare da cikar macen da take kan ganiyar ƙuruciyarta, sai ta zama tamkar farin wata idan ta gifta dole ta ɗau hankali. Ɗan tsararren jikinta da yake a murmure, kowane irin kaya ta sanya ma kyau yake yi mata. Ai da ba don turjiya da ya kakar take gwada mata ba, da tuni maƙudan kuɗaɗe sun fara shigo mata ta hanyar yaks. Amma wani ɗan lokaci kaɗan take jira wanda za ta kammala aiwatar da nufinta ta kuma fara kwasar adashin da ta dinga zubawa a dalilinta. Ƙawata, wannan wacce haja ce da na yi wata haja ce da na yi tsintuwarta a gari. Kalaman Samu Baby suka zo daidai da zaman ya kaka a bakin ɗan gadonta daga inda take tana jin muryoyinsu. Daɗi ta ji da Samu Baby ba ta ja dogon bayani ba, ta sanar da Sofi ko ita ɗin wace ce ba. Tab, kina nufin wannan ƙatotuwar budurwar kika ba wa mafaka a gidanki? A lallai. Kawai dai dan ke ma ba miji ke gare ki ba, idan ba haka ba ina ke ina kawo annoba muhallinki. Ai ni tsakanina da ire-iren waɗannan mata masu kama da yanyawa ko gaisuwar kan titi babu. Ai ko sama da ƙasa za su haɗu ba zan bar ido irin na yarinyar nan ya gauraya da na daktona ba. Wai Allah, har bugun numfashina ma ya fara sassarfa don bala'i. Dariya Sami Baby ta yi ta kwashe da shi, daɗi da take. Daɗina da ke akwai bala'in kishi. Sami Baby ta ce, sha kurminki, ki kwantar da hankalinki. Tunda har kika mallaki Dr. Hamza a matsayin miji, ke da kanki kin san naki ne ke kaɗai mutuniyar. Wata sakaryar dariya Sofi ta saka tare da bawa Samu Baby hannu suka tafa. Ni yanzu kin ƙi faɗa min sirrin, wai tsakani da Allah wace duniyar kika samu haka a Boston da har kika ajiye wannan manya-manyan kaya haka? Kin ganki kuwa Sofi, cikin shekaru ɗijal kin sauya ta jiki. Ai wallahi wanda duk ya san ki a da yadda kike kamar wata bulugari ba wanda zai gane ki a yanzu yadda kika koma wata katafila. Ke ni anya kuwa dakto yana iya yin nisa da ke wannan irin abebaɗan more rayuwa da kika haɗa a jiki? Gaskiya ƙawata, ki bani sirrin. Kalaman Sami Baby na kusa da ƙarshe ya sa fara'ar fuskar Sofi raguwa. Cikin jimami ta ce, al'amarin dakto ajiye shi gefe guda, kullum jiya yau yake, wata ran ma jiya ta fi yau ɗin.
Domin ko yanzu kafin su kawo ni nan su ajiye ba ki ga yadda ya nemi min cin fuska a gaban abokin shi ba akan sutura, wai kayan da na sa sun matse ni ba zan hau masa mota a haka ba, sai dai na tafi na hau taxi, shi babu abin da ya dame shi. Ya dinga balbalin bala'i da dama ƙiris yake jira tun kafin mu baro US yake ta kumburi shi ɗaya kamar wani fulawa tais ya yi ta hawa yana sauka baki ɗaya. Kawai dai ina lallaɓa shi ne. Wallahi tsawon shekaru 3 da muka yi a US da zan lissafa miki irin baƙin cikin bawan Allah nan da na ƙunsa sai kin ji tausayina. Gangar jikinsa kaɗai na mallaka, ruhinsa na wani waje wanda nake zaton ya mun nisa duk kuwa ƙoƙari akan komai komai nasa. Ke dai kin san yadda dama aka yi auren nan namu. To duk da haka ban zauna ba, malamai da bokaye nake na ƙarƙare miki kankan ɗin tsafi da har Indiya na je akan amin yadda zan yi na samu mazauni a wajensa, amma har yanzu dai sai a hankali. Zuwa na Karnataka Indiya ne fa na fara ganin wani mugu-mugun aiki aka mun filla-filla da tunaninsa na samu yake kula na har muke iya haɗa shimfiɗa. A hakan ma ban zauna ba, kullum ni ce a gyara saƙo da lungu na jikina tare da matso kyau. Rana ɗaya na lura kamar yana son mace mai manyan kaya saboda bin wata mata da kallo da na ga yana yi a gidan cin abinci a Boston. Na dubi matar nan na ga inda banda abubuwan da take da su. Tun daga ranar na shiga faɗi tashi ko da yaushe. Magungunan ɗago mazaunai da komai babu abin da bana sha, amma dai kalli har yanzu ban samu yadda nake so ba. Amma duk da haka dai kwalliya ta biya kuɗin sabulu domin wasu cin kashin da yake min da yawan fashin sun ragu, duk da dai da farko ya tada ɓalli sai na faɗa masa me nake yi wa jikina ya koma haka ya dinga bincika ta. Da yake lokacin aikin nan na Karnataka na kan zafin shi, zancen bai nisa ba ya manta ya kuma haɗu da shi ma yana son manyan abin da nake yi shi yasa. Sai dai ki ga inda na gifta yana zaune yana haka, yana haka da ido. Ta yi wani ƙasa-ƙasa da ido tana kwatance yana bi na da kallo kamar wani tsohon maye. Wata ƙatuwar dariya mai ɗauke da hayaniya samu bebi ta kwasa Sofi tana taya ta suka cafke. Shegiya tawan baki da kyau. Wato shi tsuntsu ne mai wayo ai ko da yaushe ta wuya ake kama shi. Sharaf kuwa, ato, ai na faɗa miki babu abin da ba zan iya ba, babu kuma inda ba zan shiga ba akan soyayyar dakta. Burina ɗaya shine na ya kasance na wani ɗaya har abada. Kin kuwa kamo hanyar ko ma na ce kin cika kin isa matakin. Wata dariyar suka sake saki kamar sababbin mahaukata. Ya kawace dariyarsu ya mugun takurawa saboda rabo da ta yi da jin hayaniya sosai. Ya sa haka da kuma kalmomin da su ba su mata daɗin saurare ba, ta sanya 'yan yatsunsa ta biyu ta toshe kunnuwanta. Hakan bai mata ba sai ta ɗauko 'yar ƙaramar wayarta wacce Sami Baby ce ta saya mata, tana da memory a ciki wanda yake ɗauke da ƙira'o'in Alƙur'ani cikakke izu 60 na manyan malamai. Ta jawo earpiece ta maƙala a kunnuwanta ta sanya ƙira'ar Alƙur'ani ta fara saurara bayan ta jingina da jikin gadon nata. A can Yamai kuwa ɗakin zaman marasa lafiya na musamman da ke cikin National Hospital, mata biyu ne bisa kan ɗan gadon marasa lafiya. Babbar ta jinginu da jikinsa ƙarfen gadon, da 'yar ƙaramar take kwance a jikinta, kanta na bisa ƙirjin babbar, dukansu su biyun idanunsu a rufe suke.
Ɗan matsowa ƙaramar ta yi tana yamutsa 'yar fuskarta da take fayau kafin 'yan daƙiƙai babbar ta buɗe nata idanun tare da tallafo ƙaramar ta miƙe zaune da ita sosai daga kishingiɗar da ta yi. Sannu mama, ya kike jin yanzu, jikin ya daina ciwo? Duban fuskar maman ta yi da raunannin idanunta da ta kai kan hannuwanta duk biyu ta ɗaura bisa fuskar mamar ta shafa tun daga goshinta zuwa haɓarta kafin cikin 'yan muryarta mai zaƙi irin ta yara masu wayo ta ce, "Na ji sauƙi mama, kin ji ko?" Ta ɗan raunana murmushi a fuskarta. Fuskar Falmata ita ma ta sanya hannu ta shafi fuskar mama yadda ta mata. "Na ji daɗi mama na ta ji sauƙi, Allah ya ƙara miki rangwame tare da sassauci, me za ki ci kafin ki sha magungunanki?" Mayar da kanta ta yi ta kwantar bisa ƙirjin mamanta. "Mama, bana cin komai." Idanun Falmata suka kawo ruwa tana jin wani irin ciwo daga ƙasar ranta. Ƙaƙƙarfan tausayin mama kamar kullum ya sa yana sake cin ranta. Da a ce tana da dama da ta yi musanyen jinin jikinta da na mama wadda ke gauraye da ƙwayoyin ciwo da a kullum yake barazana ga rayuwarta tare da sanya ta tsananin ciwo. To sai dai ba ta da dama, cin mama muƙaddari ne daga Allah tun lokacin samuwar halittarta. Ba tare da cikakkiyar nutsuwa ba ya turo ƙofar bakinsa ɗauke da sallama. Jin muryarsa ya sanya mama ɗagowa daga jikin Falmata. Ta waigo shi da buɗaɗɗen haƙoranta tana "Papa, sannu da zuwa." Da sassarfa ya ƙaraso ya ɗaga ta tare da rungume ta cikin jikin shi yana shafar lallausar suman kanta da take ta tsifa an tufke mata shi ya ƙeya. A hankali ya yi baya yana zama kan kujera ɗakin tare da ajiye kan ƙafafunsa. Ya riƙo fuskarta hannayensa biyu, idanunta na bayyana tsantsar damuwa da soyayya ya ce, "Sannu my dear, me kike ji yanzu?" Ta ce, "Na ji sauƙi yanzu Papa." Ta furta hakan tana mai shigar da kanta zuwa ƙirjinsa ta kwantar da alamun rashin ƙarfi a tare da ita. Rintsa idanunsa ya yi da ƙarfi yana jin yanayin da ya ganta a ciki na narkar da ruhinsa. A hankali ya ɗago kansa yana duban sashin Falmata daidai lokacin da ta kai ɗan ‘yan yatsunta tana ɗauke hawayen da ya biyo kan kumatunta. Tausayinta mai ƙarfi ya taso mishi. Fatima ya kira sunanta ƙasan maƙoshi. Sashin da take jin tashin muryarsa ta waiga ba tare da ta amsa ba. "Me yasa ba a sanar da ni ciwon mama ba? Sai daktan ta ne ya kira ni yake sanar mun." Muryar ta ƙasa ƙasa ta ce, "Yaje ce ta na a faɗa mata ce. Tun duk shekaran jiya nan fa ka tafi daga Yamai." Miƙewa ya yi tare da ‘yarsa kafaɗa a kai. Bai ce komai ba sai da ya kai bakin ƙofa ya ce mata, "Bari mu kai ta ga likitanta." Bai jira amsar ta ba ya fice daga ɗakin. Kiciɓis suka yi da Hajja wacce take kan hanyar dawowa ɗakin. Bayan ta ɗan zaga ta motsa ƙafafunta. Riƙe baki ta yi tana nuna alamun mamaki, "Oni, yanzu ashe babban soja sai da ka taho, kai da shekaran jiya jiyan nan fa ka tafi bakin aiki. Banda abinka ai mun riga mun saba mun kuma fahimci kan ciwon mama tana fara nuna alamun rashin lafiya da hanzari muke zuwa da ita asibiti. Ai da ka yi zamanka bakin aiki." Gaishe ta yayi a ladabce ta amsa da sakakkiyar fuska, "Babu komai Hajja, ai lafiyar mama ta wuce kowane muhimmanci a wajena, bari mu je ga likitanta." To uwa, a nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da Da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.